Barka kadai, ga kuma kanan labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da ɗaukar wani sabon mataki a jiya Talata da zai sauƙaƙawa waɗanda suka auri Amurkawa da ba su da takardar zama ƙasar neman izinin zama. Tsagaita wuta a Gaza ka iya kawo ƙarshen rikice-rikice a kan iyakar Isra'ila da Lebanon, a cewar wasu manyan jami'an Amurka. Wakilan Sudan da na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun kai ruwa rana a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya game da zargin da Sudan ta yi na cewa Abu Dhabi na bayar da makamai da tallafi ga dakarun rundunar RSF.
Kanin labaran kenan. Kamar yadda muka saba kowace rana Laraba, bayan labaran duniya, Murtala Faruk Sanyi zai shigo da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda a yau ya haska fitila kan batun sake fasalin tsarin mulkin Najeriya da waɗansu 'yan majalisar dokokin ƙasar suka gabatar. Ko menene dalili?
Abubuwa da dama. Na farko dai, wannan tafiyar da muke na gwamnati, tsakanin da Allah, na shi presidential, tsadar shi ta wuce maɗauka hankali. Hankali ba zai ɗauka irin abubuwan da ake kashewa ga mutum ɗaya, biyu, uku, bayan kana iya amfani da wannan damar ka kawo ma al'umma ci gaba.
Amma kafin nan, za mu nazarci sanarwar da shugaban ƙasar Amurka ya yi jiya ta ba waɗanda suka auri Amurkawa izinin zama dindindin a ƙasar.
Abubuwa da yawa za su ta fito akan dokan. Kai mutum ya kusan sai ya zo kuma ya zo ya zauna cikin ganganci, ka je za ka zo ka zauna a nan kasan, dole ka yi shiri, ka san cewa ko kana takardun da ka san za ka zo ka yi aiki, ko da kana takardun zama a kasan nan.
Sai kuma tasirin wannan rana ta Juneteenth a yaƙin neman zaɓen ƙasa a nan Amurka. Amma kafin mu kai ga waɗannan duka, ga Maryam da halin da duniya ta waye gari.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da wani sabon mataki a jiya Talata da zai sauƙaƙawa waɗanda suka auri Amurkawa da ba su da takardar zama ƙasar damar neman izinin zama na dindindin. Matakin zai shafi kusan mutane da ke auren Amurkawa rabin miliyan 1 da yara 50,000 waɗanda ba Amurkawa ba, amma ɗaya daga cikin iyayen ɗan ƙasar ne. Don cancanta, dole ne ya kasance baƙo ya zauna a Amurka tsawon shekaru 10 ko fiye, kuma ya auri ɗan ƙasar Amurka bisa ga doka ya zuwa 17 ga watan Yuni na shekarar 2024, a cewar wata sanarwa daga fadar White House. Waɗanda aka amince masu bayan ma'aikatar tsaron cikin gida ta tantance takardunsu suna da zuwa shekaru 3 kafin su nemi izinin zama ƙasar a hukumace. A wannan lokacin za a amince musu su ci gaba da zama a Amurka da iyalansu, kuma za su iya neman aiki. Tsagaita wuta a Gaza ka iya kawo ƙarshen rikice-rikice a kan iyakar Isra'ila da Lebanon, a cewar wasu manyan jami'an Amurka, yayin da ake fargabar yiwuwar barkewar yaƙi sosai tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah da ke kudancin Lebanon. A halin da ake ciki, Amurka na ci gaba da nazarin batun turawa Isra'ila jirgin dakon bama-bamai guda ɗaya, saboda damuwar da ake bayyanawa akan yiwuwar a yi amfani da su a yankin Rafa mai yawan jama'a. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a jiya Talata cewa jami'ai na ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗace-faɗacen da ake yi a arewacin iyakar Isra'ila da Lebanon ta hanyar diflomasiyya don farar hula su koma gidajensu lafiya. A birnin Beirut, jakadan Amurka na musamman Amos Hochstein ya buƙaci sassauta rikicin tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Wakilan Sudan da na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, sun kai ruwa rana a jiya Talata a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya game da zargin da Sudan ta yi na cewa Abu Dhabi na bayar da makamai da tallafi ga dakarun rundunar RSF, lamarin da ke ruruta wutar mummunan yaƙin Sudan. Ya zama wajibi UAE ta nisanci Sudan, abin da jakadan Sudan Alharith Idris Alharith Muhammad ya shaidawa kwamitin sulhun kenan. Ya kara da cewa wannan ita ce buƙata ta farko da za ta ba da damar samar da zaman lafiya a Sudan. Muhammad ya zargi UAE da taimakawa dakaran RSF ta hannun mayaƙan sa kai da ke Chadi, kudancin Libya da kuma tsakiyar Afirka. Ya kara da cewa Sudan ta miƙa wa kwamitin sulhun fasfo ɗin wasu 'yan UAE guda shida da aka tsinto a fagen daga a birnin Khartoum don tabbatar da ikirarin katsalandan UAE. Ba tare da bayar da shaida ba, ya kuma faɗi cewa ana kwashe mayaƙan rundunar RSF da suka jikkata zuwa Dubai ta jirgin sama don a yi masu jinya. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To kada yi nisa, an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu da nazarin sabon tsarin da shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar jiya da zai ba waɗanda suka auri Amurkawa izinin zama a ƙasar dindindin. Aminu Yakubu Lame, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a nan Amurka, ya yi ƙarin haske a kan tsarin da kuma yadda zai shafi ɗalibai da suka yi karatu a nan Amurka.
To, abin da na fahimta shine Amerika ƙasa ce an san kowa, mutane na zuwa, wasu kuma sukan zo ko da yaushe, kullum, kowace awa, musamman daga makwabtansu akwai mutane da suke shigowa daga ƙasashe daban-daban don su nemi tushen zama. Saboda haka to wannan kuma abu na immigration, wato masu neman takardun zaman ƙasa ɗin, mutane ne wanda musamman wannan shiri na President Biden da ya sanar yau na shiri ne na wanda wato sun zauna a ƙasan shekara da shekaru, akalla shekara 10 a fahimta na dai, kuma suna auren 'yan ƙasan 'yan America wanda wato ko an haife su a ƙasan ko kuma wato sun zama citizens 'yan ƙasan America, suna da takardu. Yawanci sai dole sai mutanen da sun shigo ne shekara 10 da suka wuce, kuma sun shigo din ba tare da bin ka'ida ba, ko kuma sun shigo takardunsu na zama ya kare suka ki tafiya, sannan sai suka auri 'yan America, wato 'yan ƙasar America, ko wanda ko an haife su ko kuma sun zama 'yan ƙasa. To su ne wannan za su samu. Ana kiyasta kamar mutum 500,000.
Haka.
To amma yawanci irin wayannan dokoki za ka saka su, tun da an saka ne yawanci akwai mutanen da ƙasashe daban, wato Latin American countries, kamar ƙasashen su Mexico, su ƙasashe ne da suke kusa da America, kamar makwabta ne na America, wanda yawanci zaki musamman ta Mexico suna shigowa, suna zuwa kasan su zauna, su suke musu ayyuka da shauransu a gona da su abubuwa haka. To sai ga yawanci dama suka ta wajen suke shigo su zauna. To amma in ya zamana kuma in aka saka irin wannan doka din, tunda akwai wasu 'yan ƙasashe wanda sukan zo su ma haka su same su, ko suke komawa su zauna har takardun su ya kare suke komawa. Akwai 'yan Afirka na tabbata da yawa, 'yan Indiya da yawa.
Yawa. Bisa ga bayani rahoton da aka fitar a shekara ta 2022, ana batun cewa akwai kimanin ɗalibai waɗanda suka shigo Amurka da neman ƙarin ilimi da suka haura 500,000 su ma.
Haka, ba mamaki.
To akwai waɗanda suke alakanta wannan sanarwa, sabon tsarin nan da shi shugaba Joe Biden ya gabatar jiya ɗin nan, da siyasa, kasancewa ana shekarar zaɓe.
Eh, to da siyasa, amma kuma kin ga wato umma masu bin wato wannan shirye-shiryen nasu, ai wato wajen farko-farkon shekarar nan, ko da ke abu ne wanda tun da suna yi, sun yi ta ƙoƙari wato su zo da Republicans da Democrats su fito da wani sharaɗi wanda zai sa, tunda akwai miliyoyi fiye da miliyan 10 wanda ba su da takardun zama a ƙasar nan, suna zaune a ƙasar nan, kuma sun san cewa suna zaune a ƙasar. To ai sun shirya, har sun shirya, kuma Biden ya samu wanda Republicans wanda su bi goyon bayansa. Donald Trump ya zo ya bata saboda siyasa, shekaran siyasa ne.
Na kuma ga har yanzu banda waɗanda suke auren Amurkawa ɗin nan, wannan sabuwar sanarwa ko kuma wannan sabon tsarin da shi shugaba Joe Biden ya sanar ya kuma ƙunshi waɗanda ɗalibai ko yara da aka haife su a nan Amurka da iyayensu ba Amurkawa ba ne, ko dai sun zo karatu ko kuma bakin haure ne kamar yadda ka bayyana tun farko, da za su iya cin in sun yi makaranta a nan Amurka, suka kammala makaranta a Amurka, za a iya ba su dama ta wurin wannan tsarin, sabon tsarin, su iya samun aiki su kuma ci gaba da zama a Amurka.
Eh, tun da yanzu abu suna kiyasta kamar mutane 500,000. Amma in aka ci gaba da yi zai fi miliyan ma, saboda akwai wasu wanda za su yi ta wato zuwa suna cewa ai sun amince a ba su saboda gashi gashi gashi. Tunda akwai wasu abubuwa wato kamar requirement wanda suke ba wai kawai shekara 10 ma ne. Shekara 10 ma sai kayi shekara 10 ko kina aiki ko kana aiki, kana wato kana biyan haraji, kana taimaka tattalin ƙasar America. Sannan kuma akwai wasu wanda zaki ga sun zo za su yi auren 'yan American. A yawancin kai wanda za su auren America, in dai ba da wani abu a cikin tarihinsu ba ko karya doka a wani waje ko wani abun nan, zaki yawanci ai sukan samu takardu da wuri. Baya wuce shekara guda in dai ba suna wani bincike, babban bincike ba. Sai dai kuma kamar wanda aka aura din ko baya da yadda zai ɗauki nauyin su da shauransu, a kiga an samu matsala haka. To amma kuma akwai wasu wanda yake koda sun abu na din a yau, akwai wanda in suka zo ba tare sun samu takardun ba ko takardun su ya kare ko sun aure American, sai sun koma kasan su da suka fara, kasan da suka fara zuwa.
Kasar da suka fito ko kenan ko?
Yau, eh, ba kawai za su zauna nan kasan ba ne a musu, sai sun koma kasan su.
Muddin takardun zaman su ya kare. To kin ga wannan kuma su koma kasan su sai za su iya ɓata lokaci. Akwai wanda zaki ga sun ce sun yi shekara 4, shekara 5 suna jira a ba su takardun.
Waɗansu kuma in ba a dace ba ma zai iya zama sanadin ba za su sake shigowa ƙasar ba, kasancewa sun jima a ƙasar kafin suka fita.
Haka ne.
Aminu Yakubu Lame, wani ɗan Najeriya mazaunin jihar Ohio mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a nan Amurka. To ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
Hukumar kwastam ta ƙasar Senegal ta faɗa a jiya Talata cewa ta kama kunshin hodar Iblis guda uku a cikin kwanaki 5 da suka wuce da aka kiyasta kudinta ya haura dala miliyan 50. Hukumomin ƙasar sun samu nasarar kama ƙarin kunshin hodar Iblis a 'yan watannin nan daga ƙasashe makwabta kamar Gini, Gambia da kuma Mali, wuraren da suka yi suna wajen safarar miyagun ƙwayoyi da ake sarrafa su a yankin Amurka na Latin don kai su ƙasashen Turai. A cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Talata, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta kama wata mota a kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Binciken da aka yi a kan motar ya gano kunshin hodar Iblis 264 da nauyinsu ya kai kilogram 306.24 da aka ɓoye sosai a cikin wani firij da ke cikin motar, a cewar rundunar. Tun a shekarar 2017 gwamnatin Kamaru da 'yan aware masu amfani da harshen Turanci ke fafatawa, rikicin da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 6,000 tare da sanya dubban wasu rasa matsugunansu. Yawancinsu suna zama ne a Najeriya kuma suna ƙoƙarin sake gina rayuwarsu, amma ba sa samun dama da abin biyan buƙata sosai. Ko da yake wani ɗan gudun hijira mai suna Peter Kings Ayuk yana aiki don canza hakan ta hanyar ƙarfafa mahimmancin zuwa makarantun gaba da sakandare a matsayin hanyar samun nasara.
The government has given us access to education, but what we lack is the funding and the
Ayuk ya ce gwamnatin Najeriya ta ba mu damar samun ilimi, amma abin da ba mu da shi shine kuɗi da tallafin karatu don samun wannan ilimin. Wani ƙalubale da kuma muke fuskanta shine 'yan gudun hijira ba sa samun aikin yi a hukumance.
To a gaida Maryam Dauda da karanto mana labarai daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madala, yau Amurkawa suke hutun tunawa da ranar da aka daina bauta da ake kira Juneteenth. A bana ranar tana tasiri a yaƙin neman zaɓen shugaba Joe Biden na jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban kasa Donald Trump da ake kyautata zaton jam'iyyar Republican za ta tsaida shi takarar shugaban kasa. Ga Hawa Sharif da fasarar rahoton Scott San.
Shugaba Joe Biden ya marabci wani biki a fadar White House na somin taɓa na waƙe-waƙe da raye-raye na ranar samun 'yanci ko ranar da aka kawo ƙarshen bauta a Amurka.
Our history is not just about the past, it's about our present and our future.
Shugaba Joe Biden ya ce tarihinmu ba wai kawai na abin da ya wuce ba ne, ya danganci inda muke a yau da makomarmu a gobe. Ya danganci shin makomar tamu ce gaba ɗaya ba ta wasu tsantsirarinmu ba? Biden ya ce abokan hamayyar shi a siyasa na ƙoƙarin sake rubuta tarihi.
They're all ghosts in new garments trying to take us back.
Akwai kuraye a fatar dodanni da ke neman maida mu baya. Kaico, suna raba ku da 'yancin ku da ƙara tsaurara damar baƙaƙen fata na kaɗa ƙuri'a ko kuma ƙidaya ƙuri'unku. Yin diran mikiya ga kyawawan ƙa'idojinmu, bambance-bambancenmu, daidaito da tafiya tare da kowa. Yakin neman zaɓen Donald Trump ya ƙaddamar da yaƙin zaɓe mai taken gamayyar haɗin gwiwar baƙar fatar Amurka na Trump. Donald Trump ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican.
It's a very important area for us.
Ya ce wannan wani yanki ne mai mahimmancin gaske a wurinmu. Mun yi mai hidima mai yawa, kuma na faɗi hakan, ina faɗi cikin alfahari. Mafi yawa ga al'ummar baƙar fata fiye da duk wani shugaban ƙasa tun bayan Abraham Lincoln. Wannan magana ce babba. Ya ce baƙaƙen fata masu kada ƙuri'a na asarar ayyukan yi ga abin da ya kira miliyoyin baƙin haure da ke shigowa ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
Every state is a border state. You've heard that. But they're coming into your
Ya ƙara da cewa kowace jiha jiha ce da ke kan iyaka, kun ji hakan, amma suna zuwa cikin al'ummominku kuma suna ƙwace aikinku. Suna cutar da Amurka baƙar fata, kuma bayan nan sai Amurka Hispaniya fiye da duk wani ɓangare.
Trump ya ce al'ummomin baƙar fata na cutuwa sakamakon ƙazantuwar aikata laifi ƙarƙashin Biden.
The crime is most rampant right here and in African American
Donald Trump ya ci gaba da cewa laifin ya fi yawa a nan cikin al'ummomin Amurka baƙar fata, kuma mutane da dama idan suka gani sukan ce, "Ranka ya daɗe, muna son kariya. Muna son 'yan sanda su kare mu. Ba ma son a yi mana fashi, a ci zarafinmu, a buge mu ko ma a kashe mu. Domin kawai muna son tsallaka hanya mu siyo burodi." Bayanan FBI sun nuna cewa aikata manyan laifuffuka ya yi ƙasa a Amurka a sassan ƙanana da manyan biranen ƙasar. Biden ya ce ƙuri'un Amurka baƙar fata ne suka kai shi ga gaci shekaru 4 da suka wuce, kuma yana buƙatar su ƙara taimaka mishi.
Because black Americans voted, Kamala and I are president and vice president of the United States because of you. That's not hyperbole.
Ya ce saboda Amurka baƙar fata sun zaɓi Kamala da ni ya sa muka kasance shugaban ƙasar Amurka da mataimakiyar shi. Saboda ku, hakan ba ƙarfinmu ba ne. Saboda kaɗa ƙuri'ar ku da kuka yi, Donald Trump tsohon shugaban ƙasa ne da ya sha kayi. Kuma da ƙuri'unku a shekara ta 2024 za mu sa Donald Trump ya sake faɗuwa. Shekaru 4 da suka wuce, kashi 8 daga cikin 100 ne kacal na Amurka baƙar fata suka zaɓi Trump. Wani bincike kan kaɗa ƙuri'a da aka gudanar a wannan yaƙin neman zaɓen ya nuna kashi 18 daga cikin 100 na baƙar fata masu kaɗa ƙuri'a na goyon bayan Trump. Wani ƙari da ka iya samar da bambanci a takarar ƙud da ƙud a jihohin nan muhimmai da ya haɗa da Michigan.
To, a gaida Hawa Sharif da fasarar rahoton Scott Stearns. Har yanzu kuna tare.